لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أزكى البشرية محمد بن عبد الله قائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mai shari'a idan ya yi jawabinsa kuma zai rufe mana insha Allah da addu'a kafaratul majalisi kenan insha Allah.
To, gaba ɗaya.
Eh, gaba ɗaya.
To, an gabatar da ni dan na yi godiya ba dan na yi wa'azi ba. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah tsarkakakken sarki mabuwayi wanda ya isa akan komai, wanda ya ara mana rai da lokaci muke gudanar da rayuwa bisa ga manufar mu bauta masa shi kadai. Allah ya cancanta abun godiya, muna ƙara gode maka akan ni'imominka da ba za su kirgu ba a kanmu. Bayan haka, ina godiya zuwa ga manya-manyan baƙi waɗanda suka yi mana dattako suka halarci wannan majalisi kuma da zimmar za su halarci ɗaurin aure a gobe. Wasu sun taho daga nesa, musamman malamina Sheikh Abubakar Muhammadu Muhtar da ya taso daga Yola da shi da tawagarsa, mutanen kirki 'yan albarka waɗanda ba sa rabuwa da malam ko dare ko rana, bacci ke raba su. Da haka duk yadda malam yake suna tare da shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan shi malam alkawari ne ya cika, wanda in ba ku sani ba, lokacin da aka buɗe wannan masallaci mun ba da uzurin malam. Malam ya yi hankoro kuma ya yi zulumi dangane da abin da ya shafi halartarsa buɗe wannan masallaci lokacin da za a buɗe. Amma uzuri ya zo wanda ya sha kansa, dukkan muka yi ittifaki muka yi tarayya akan cewa wannan uzurin za mu fifita shi akan tamu buƙata. Amma malam da yake dottijo ne yana nan akan alkawarinsa, bai fasa ba. Wannan munasaba ya je dukkan abubuwan da suke gabansa, ya amsa wannan kira, ya zo ya haɗe mana tsakanin ziyarar buɗewa da kuma ziyarar auren yaya. Kamar yadda kuka ji, ya daɗe yana mana wannan karamci tun aure na na fari shekara 2003, da shi aka yi auren, da shi aka yi karatun walima. To tun wannan lokacin haka ne, inda wani abu ya taso, malam da shi ake yi. Akwai wani wa'azi da aka yi a giya da aka tashi ƙarfe 2 dare, munasabar wani aure nan ma da wani ya yi, nan ma malam ya halarta. Malam, muna godiya da wannan karamcin, dukkan mu ɗalibansa mun yi ittifaki da karamcinsa. Allah ya saka maka da alkhairi. Duk da malam ya ce mu abokan karatunsa ne, amma ba a musu da malam, ban isa na yi musu ba. Amma Allah madaukakin sarki ya san waye shi a wajenmu, kuma shi mu ma mun san waye shi a wajenmu, shi ma ya san su waye mu a wajensa. Wannan abun a barwa Allah, ni ba zan iya musu a kansa ba, da ni ba mai taurin kai ba. Sannan malam ya hana mu dogon bayani a kansa, kuma na yarda da wannan, na karɓi wannan fara. Don haka ba zan iya dogon shari akan malam ba saboda kar na saba masa. Ina godiya da wannan karamci malam da kai mana da kai da tawagar. Ubangiji Allah ya mai da ku gida lafiya, kuma Allah ya tsare ka gaba da baya. Allah subhanahu wataala ya ƙara maka ilimi mai amfani. Allah ya ci gaba da amfanar da al'umma ta dalilin ka, ya shirye da dubbai ta dalilin ka. Kuma Allah subhanahu wataala da ya sanya wannan alaƙa tsakanin mu ta zama ta addini muka haɗu a kai, Allah ya sa har mu rabu a kanta muke, mu ya sanya mu cikin wanda za su muri inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwa.
Da sauran 'yan uwa da suka girmama mu da suka zo daga nesa, Kadi Mahmud Tiyin da kuma abokin tafiyarsa mai shari'a Abdulkadir Usman, Chief Magistrate, da suka tabo daga Bauchi. Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Sun zo su ma za su kwana a ɗaurin aure da su. Sauran 'yan uwa duka galibi na kusa ne, kuma mai gabatarwa ya ambace su, wanda za a ce daga nesa bai wuce irin Professor Mansur ba da ba buƙatar na ce komai a kansa, tunda shi ma bai ce komai ba. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Munasaba ce ta auren yara, Allah ya ba mu nasarar mun kawo lokacin da Allah ya ba mu ikon a aurar da su, ku taya mu addu'a Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da su lafiya, ya musu ilhamin haƙuri da ɗa'a da biyayya irin ta zamantakewar aure. Mun yi gwargwadon abin da za mu iya, saura sai mu bar wa Allah. Bahaushe ya ce ka haifi mutum ba ka haifi halinsa ba. Allah maɗaukakin sarki ya ba su kyawawan halaye irin na zamantakewar aure irin wanda ake buƙata. Allah ya ba wa mazajensu haƙurin riƙonsu da adalci da kyautatawa. Allah ya ba wa mazajensu kawaici. Namiji idan bai da kawaici ba zai iya zama da mace ba. Allah ya musu arzikin kawaici da dattako wanda za su riƙe ko da daɗi ko ba daɗi. Kuma Allah ya sa daɗin ya fi rashin daɗin yawa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce karkatattu ne, ko ku tafi a karkace ko ka karya, to dole akwai wani abu mara daɗin da za ka haƙura ka rayu da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan akwai wani halin da baka so ba tattare da ita, to akwai wanda ka so, to sai kai haƙuri ka rayu da ita da wanda ya yi maka, wanda bai maka ba kuma ka jure, domin ɗan adam ciki tara yake bai cika goma ba. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zaman lafiya, ya ba su haƙurin zaman tare, mazajen su Allah ya ba su iko riƙewa da kyautatawa da adalci. Mu ma sauran iyalanmu duka da masu tsofin da masu sabin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da riƙan mana. ‘Ya'yanmu Allah ta'ala ka riƙe hannayensu ka tarbiyyantar da su ba da wayanmu ba, cikin ikonka da kulawarka. Allah ka kula mana da ‘ya'yanmu, matasanmu Allah ta'ala ka ƙara musu shiriya, ‘yan matanmu Allah ta'ala ka shiryar da su, ka ƙara musu shiriya, ka tsare mana iyalanmu, ka tsare mana mutuncin iyalanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu aminci da zaman lafiya a gidajenmu da kan hanyoyinmu da gonakinmu da wuraren aikinmu da wuraren sana'o'inmu. Allah maɗaukakin sarki kai mana yayyafin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka cire mana tsoro da firgici, fitintunin da suke kunnowa kai na tsoratarwa da firgitarwa da kuma kisa ba gaira ba dalili, kisa ba ji ba gani. Ubangiji Allah kai mana wannan maganin wannan matsala. Ubangiji Allah ka shiga tsakaninmu da mu. Ya Allah, dukkan wanda yake nufin da sharri, Allah ka mai da sharrinsa kansa. Dukkan wanda yake nufin da mugun nufi, Allah ka mai da mugun nufinsa kansa. Allah ka zaunar da musulmi lafiya, ka zaunar da maƙota lafiya, ka zaunar da al'ummar musulmi a ko'ina suke a duniya lafiya. Saura mahalarta, ina yi muku barka da godiya yadda aka nutsu aka saurari wannan karatu. Allah ya amfana da mu da abin da aka ci, kuma Allah ya mai da ku gida lafiya. Waɗanda suka taimake mu wajen kisa wannan wuri, ‘yan agaji maza da mata da security da sauransu da ma'aikatan masallaci da wanda suka taimake mu da suka yi volunteer suka yi sadaukarwa, Allah ta'ala ya saka kowa da alkhairi. Allah ya haɗa fuskokin mu aljanna. Mun gode da wannan karamci. Kuma daga ƙarshe nake sanar da ku ɗaurin auren wannan yara gobe ne idan Allah ya kai mu misalin ƙarfe 11 a ƙofar gidanmu da ke Giyaɗe. In na ce gidanmu, gidan babana ke ko? Yawa. Bayan fadar mai martaba sarkin Giyaɗe. A nan wajen ɗaurin aure yake ga wanda ya samu iko, wanda bai samu iko ba ya mana addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka kowa da alkhairi, muna godiya.
وصل اللهم وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت. اللهم لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعلنا لك شاكرين، واجعلنا لك ذاكرين، واجعلنا لك مخبتين أواهين منيبين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.